بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyan wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alƙur'ani kama anzalahu rabbuna subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama irin ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A idan mai bibiya yana tare da mu yau, in Allah ya yarda za mu yi darasi na 85. Kuma a duk tafiye-tafiyen da muke, muna magana ne akan ahkam na almudud, da hukunce-hukunce da ya shafi maddoji. Darasinmu da ya gabata mun aje akan abin da ya shafi aton madda muttasila, ita ce almaddul wajib almuttasil. Mun faɗi anwa'a da aka samu, kuma mun kawo amsila na ita almaddul wajib almuttasil. Wanda in Allah ya yarda a darasinmu na yau za mu yi magana akan almaddul arid lissukun. A wannan almaddul arid wata madda ce da ita take zuwa saboda sanadin ɗauri. Kenan tana iya tashi idan aka rasa wannan aridi ɗin. Wannan aridi ɗin idan aka rasa shi, maddan tana iya tashi. Za mu yi magana akan almadd al'aridul lissukun, za mu yi magana akan aqsamuhu, yanda almadd al'aridul lissukun ta kasu. Malamai na gani ita almadd al'aridul lissukun tanqasimu ila sittati aqsam. Wato madd al'aridul lissukun kadai ta kasu zuwa kashi shida. Kuma insha Allah, idza wasa'a Allah fil umri wa baraka fil waqt, za mu je hadhihi al-mudud ɗaya bayan ɗaya bi iznillah. Za mu yi magana akan ahkamuhu, wato ahkam na al-madd al-arid lis-sukun. Sannan za mu yi magana akan al'umur, akwai wasu al'amura waɗanda suke ɗamfare da madd al-arid lis-sukun, al'umur al-mulhaqa bi al-madd al-arid lis-sukun. Kuma za mu yi maganganu akan waɗannan wasu umur ne da suka haɗu da ita maddul aridul lisukun in Allah ya yarda. Sannan za mu yi magana akan ta'arifuhu, menene ita almaddul aridul lisukun a wannan darasi in Allah da za mu yi magana. Bayan wannan za mu yi maganan wajuhu tasmiyatihi aridan lisukun. Me yasa malamai suke ce masa maddu aridin lisukun, wata almaddu aridin lisukun? Me yasa ma aka gayawa ita wannan madda almaddu aridin lisukun? Kai bai tsaya a nan ba, wa hukumuhu, in Allah ya yarda za mu yi magana akan hukunce hukuncensa. Tayyib, aqsam, ahkam, wannan al'umur da suke haɗe da shi, ta'arif, wajhu tasmiya, sannan hukumu, wanda su ne in Allah yadda abin da za mu tattauna a kai. Da farko, ita almaddu al'arid lissukun, almaddu al'arid lissukun madda ce wanda take bijirowa dalilin ɗauri, bijirowanta dalilin ɗauri. An samu sakini to zuwanta kenan, in ba sakini ta tashi. Huwa an yaqa'a as-sukun al-arid, huwa an yaqa'a as-sukun al-arid, shine ɗauri mai bijirowa, ba ɗauri asli ba. Idan as-sukun al-arid ba asli ba, ya afka ba'da harfil maddi, bayan harafin madda, awil lin, ba'da harfin lin fi kalima, a kalma guda. Wannan mun kawo ta'arifi gajeren kenan. Ma'ana akwai wasu ta'arifat da malaman tajwidi suka kawo dangane da almaddu al'aridu lisukun, amma in ka ɗauki wannan ta'arifin ma Ya wadatar huwa an yaqa'a as-sukun al-arid ba'da harfi al-madd aw al-lin fi kalima. Huwa an yaqa as-sukun al-arid ba'da harfi al-madd aw al-lin fi kalima. To wannan mun samu abin da ake cewa ta'arif na al-madd al-arid lis-sukun. Idan hukumuhu al-jawaz. Jawaz, akwai halacci, li jawazi qasrihi ila harakatayn, don ya halatta lokacin da kake karatu a maddul arid lisukun ka ja ja biyu kacal. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كاجا بيبيو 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 لجواز قصره إلى حركتين. Akwai halaccin mutum ya mai da shi ja biyu, amma fa ba ko ina ba, bistithna'il muttasil al-arid lisukun. Amma dole akwai togewa na al-madd al-arid lisukun al-muttasil. Hunaka al-muttasil al-arid lisukun, akwai wacce ake tabbata za mu ji ta a gaba, alladhi la yajuzu qasruhu ila harakatain, wanda shi wannan kwata-kwata baya halatta a mai da shi zuwa ga harka biyu. Wa jawazi tawassutihi mutlaqa, amma ya halatta a yi masa tawassutu kai tsaye, la yajuzu al-kasru walakin jaza ma za at-tawassut. Wa jawazu maddihi wa jawazu maddi harakatihi in kana muttasilan. Kenan akwai halaccin a ja harakat in ay madda mushbi'a idan ya kasance wato muttasili ne. Sannan wa jawazi maddihi, ya halatta a jashi me a jashi sittu harakat fi kulli aqsami. Amma akwai wajen da ya halatta a jashi shida a dukkan aqsam ɗin. A cikin abin mun ce akwai aqsam. Aqsam ɗin su ne wa'annan guda shida da za mu zo mu faɗe su wahid ba'da wahid insha Allah. To sai mu kula sosai a nan. Mu kula sosai a nan. Anan da aka ce hukumuhu aljawaz li jawaz kasrihi ila harakatayn, amma bistisna'il muttasil al-arid lis-sukun. Hunaka al-muttasil al-arid lis-sukun. Wannan al-muttasil al-arid lis-sukun idan la yajuzu qasrihi, la yajuzu qasruhu madha ila harakatayn, bal jaza fihi at-tawassut wa jaza fihi at-tul. Amma القصر إذا لا يجوز مطلقا عند علماء التجويد. Amma a ɗaya gefen, a dukkan saura in ka cire almuttasil al'arid lisukun, jaza fihi sittu harakat fi jami'i aqsami. Lokacin mu yayi, za mu haɗu a darasi na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.